Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin. A wannan shirin za mu yi magana akan yadda mutum zai duba score ɗin da ya samu bayan ya rubuta test ɗinsa na N-Power. Idan wannan shine zuwanka na farko YouTube channel ɗina, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin fina-finanmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu yi abin da ya kawo mu.
Cewa a yau za mu yi duba akan yadda mutum zai duba sakamakonsa da ya samu bayan ya rubuta test ɗinsa na N-Power. To, da farko, idan kana so ka duba sakamakon da ka samu bayan ka rubuta test ɗinka na N-Power, za ka yi amfani da browser. To, browser da ya kamata mutum ya yi amfani da ita wadda ta fi sauƙin aiki shine Chrome. Saboda ni ma kaina da ita na fi yawan aiki saboda daɗin aiki. Da farko, idan ka danna wannan browser Chrome, za ta buɗe maka, sai ka zo ka yi searching ɗin portal ɗin. Za ka rubuta NASIM kamar yadda zan rubuta yanzu. Sai ka rubuta NASIM. Idan ka rubuta NASIM, sai ka zo ka danna searching, sai ka danna go. Da zarar ka danna, portal ɗin zai buɗe maka kamar haka, kamar yadda ya buɗe mana. Sai ka dawo ƙasa, sai ka zo ka danna wannan NASIM ɗin. Ko kuma mafi sauƙi ka danna kawai NASIM login. NASIM portal ko NASIM login. Idan ka danna NASIM portal, abin da ya buɗe maka a ƙasa za ka ga an rubuta login NASIM a sama, sai ka danna shi. Da zarar ka danna shi, za ka ga portal ɗin ya buɗe maka kamar haka, kamar yadda ya buɗe mana. Za ka ga ya baka step har guda biyar yadda za ka buɗe sannan kuma ka shiga portal ɗin ka yi amfani da shi. Da farko za ka ga an rubuta "Click on login". Na biyu za ka ga "Use the password". Za ka ga na biyu an rubuta "Use the forgotten password option. Enter your N-Power application email." Na huɗu za ka ga an rubuta "Click on the sending link." Na biyar za ka ga an rubuta "Check your mail and following the instruction. Reset your password. After the successful reset of password, please log in, update your record." To, abu na farko da za ka yi, idan dama ka riga ka taɓa shiga cikin portal ɗin, bi ma'ana ka yi change of password ɗinka har ma ka rubuta test. To, mu maganar mu a yau shine yadda mutum zai duba test ɗinsa bayan ya rubuta. To, na farko shine za ka zo ka danna enter email address ɗin nan, sai ka rubuta email address ɗinka. Kamar ni zan rubuta nawa, Abdullahi, gashi nan ma ya riga ya buɗe, abdullahimagaji722@gmail.com. Sai kai pressing ɗinsa, sai ka dawo ƙasa ga inda aka rubuta enter password, sai ka danna, sai ka sa password ɗinka. To, daga ƙasa, idan kana so ko da yaushe idan ka zo ka buɗe portal ɗin akan wayarka ya kasance yana shiga directly ba sai ka sha wahala ba, sai ka danna keep me login ɗin nan. Idan kuma ba ka so, ba sai ka danna shi ba. Za ka gan shi daga ƙasa daga hannun hagu, shine za ka ga an rubuta keep me login, sai ka danna shi, ga wani good ya fito a kai. Shikenan, ko da yaushe idan ka shigo portal ɗin zai kasance naka yana kai, ba sai ka zo kana sake sabon ɗori ba. Sai ka danna process ɗin nan da ƙasa inda aka yi shade line ɗinsa da koren rubutu. To, ka gani, ba tare da ɓata lokaci ba directly ya buɗe maka, ya kawo ka cikin portal ɗin directly. Sannan ga record ɗina wadda na ɗora a kai da komai. To, yanzu idan mutum yana so ya duba result ɗinsa, Ba wani abu ne mai wahala ba. Za ka danna daga gefen hannun dama daga sama, za ka ga koren rubutu, an rubuta "View your test", sai ka danna wajen. Gashi nan directly ba tare ɓata lokaci ba ya rubuto "Your test result, you score 40%". Shikenan, ka gani percent ɗin da ka samu bayan ka rubuta test ɗinka na N-Power. Wannan shine abu mafi sauƙi hanya da za ka bi ka duba sakamakon ka na N-Power. Sai ka rubuta "Close the portal". Sannan idan kuma editing kake so ka yi, akwai abin da ka rubuta ba daidai ba, za ga wajen personal details an rubuta editing daga hannun dama ɗan gefensa haka, sai ka danna wajen. Idan ka danna wajen zai buɗe ma, gashi nan duk abin da kake so ka canja, kana tunanin ba daidai ba ne, sai ka caccanja shi. Gashi nan kana so ka canja duk abin da kake so, za ka iya canjawa a nan wajen. To da yake ni ba canjawa zan yi ba, to ba na fita. Idan kuma ka samu aiki a N-Power, za ka gun da aka rubuta development daga sama, to nan za ka shiga ka duba. Kamar yanzu gashi abin da suka rubuta mu: "Dear Abdullahi, you have not been developed yet. You have not been developed yet. Please check back for the development information after development date has been set." Suna faɗa min cewar ni har yanzu ban samu sakamakon aikin yi ba. Dalilin shi ne yasa har yanzu ba a fitar da sakamakon samar da aiki ba. Idan an fitar zan sani. To ba tare ɓata lokaci ba dai, alhamdulillah, ina fatan cewar wannan bidiyo da muka yi ta riga ta gamsar da mutum yadda zai duba sakamakonsa bayan ya rubuta test ɗinsa na N-Power. Wannan shine hanya mafi sauƙi. Kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel ɗina, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin fina-finan mu da zarar mun ɗora. Masha Allah. Allah ya haɗa mu da ku a cikin wani sabon shirin namu. A bidiyo na gaba kuma in Allah yadda za mu kawo muku da bidiyo sabuwa yadda mutum zai yi yankan ɗinkin kayan maza. A wannan bidiyon Allah ya ta gaba, idan ka bibiye mu, bidiyo ta gaba za mu kawo muku. Sannan kada ka manta fa ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin fina-finan mu da zarar mun ɗora. Bisalam.